Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. A wannan satin muna tare da wani babban bako musamman a lahiyar Najeriya a yankin Zamfara, wanda fitacce ne kuma masani ne, malami kuma ɗan siyasa, wanda yake a nan cikin wato Talatan Mafara, tarayyar Najeriya, wanda ake kira da Honorable Dr. Sha'ayawu Shehu Mafara, wanda kuma shine Turakin Mafara, wanda kuke gani a halin yanzu, wanda za mu tattauna da shi ɓangaren wato tarihin rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayar da ya buga musamman wajen wato malinta da kuma harkoki na siyasa da na yau da kullum, musamman a wannan lahiya ta Najeriya. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Mai gabatarwa, masu kuma kallo da sauraronmu, assalamu alaikum, ina maraba da ku a wannan lokaci.
To, alaikum salam. To, masu kallon mu, a gurguje za mu sada ku da wannan babban bakonmu domin ku ji irin takaitaccen tarihin rayuwarsa da kuma irin tagomashi da ya lasa musamman a yanayin rayuwa da kuma hudatayya wadda ya gwagwarmaya musamman a wannan yanki. A ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihin rayuwarka kafin mu tsunduma cikin wannan shiri.
To, ina fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Kamar yadda ka faɗa kuma aka ji a sunana cewa sunana Dr. Sha'aya Shehu Mafara, wato Turakin Mafara, kuma rector na Kwalejin Ƙere-ƙere da Kimiyya ta Jihar Zamfara, wadda ake kira Abdu Gusau Polytechnic da ke nan Talata Mafara. To, farko dai, kamar yadda ya bayyana a sunana, ni an haife ni a shekarar ko kuma a ranar 27 ga watan 10 na shekarar 1974 a nan garin Talatan Mafara. Shi yasa nake da Mafara a cikin sunana. Daga mahaifina marigayi Alhaji Shehu Imani, Allah shi mashi rahama shi gafarta mashi, da kuma mahaifiyata Malama Aisha Muhammad, Allah ta'ala shi ƙara mata lafiya da yawan kwana masu albarka. To, an haife ni a nan garin Talata Mafara a shekarar da na faɗi ta 1974. Ba kuma? Ok. Kuma kamar da yadda ake yawanci tarihi, da an ce an haihu sai a yi magana sadda mutum ya ɗan fara zama mutum. Sadda aka ɗan fara tasowa, aka fara shiga gwagwarmayar karance-karance, yadda yake al'adance a gare mu, an shigar da mu makaranta ta addini, wadda kusan wani yanki ne na gidanmu. Inda muka fara karatun addini al'adance, mutum ya koyi rubutawa da karantawa na haruffan Alkur'ani. To, na yi wannan kuma Allah ta'ala ya kaddari na karanci Alkur'ani, na sauka a makarantar Sheikh Maharazu Mika'ilu da ke 'Yan Hudu a garin Talata Mafara. A ɗan wannan tsakani kuma, kafin a sauka ɗin, lokacin shiga firamare tsarin boko yayi, kuma mun shiga makarantar boko ta Township Primary School, wadda yanzu ake kira da Abubakar Tunau Model Primary School da ke nan tsakiyar garin Talata Mafara. To, bayan kammala karatun firamare da kuma sauka Alkur'ani, dole tarihi ya tafi biyu, domin tsarinmu shine muna koyon addini, muna karatun zamani. To, bayan kammala firamare, shi dai karatun addini yana ana ci gaba da shi, ko da ba ambace shi ba, yana nan kan rayuwa. To, na je wurin karatuna na ƙaramar sakandare, A wata makaranta da ake ce Kanta College Argungu, yanzu ana ce mata Kanta Unity College Argungu, a inda ni ilimin karamar sakandare tsakanin shekarar 1987 zuwa da 89. Bayan wannan sai ana tsarin makarantun da aka ce ma Science and Technical Board, wato makarantun kimiyya da kere-kere na sakandare wanda ake zaɓen ɗalibai masu hazaƙa sai a shigar da su na makarantu a wannan lokaci. To a cikin irin wannan jarabawa da Allah ya kaddara muka yi nasara, sai ni cira ta zuwa ga makarantar kimiyya ta Birnin Kebbi. Ana ce mata Government Science Secondary School Birnin Kebbi a wancan lokaci. Yanzu kuma ana ce mata Nagari College, Nagari College Birnin Kebbi. Yawwa, to anan ni babbar sakandare, inda ni jarabawa senior secondary, wato jarabawa babbar sakandare, kuma Allah ya kaddara dai muka samu natija mai kyau wanda ya bamu damar shiga jami'a. Da wannan a shekarar 1993, bayan mun kammala sakandare da 92, sai muka cira ta zuwa jami'ar Danfodiyo University da ke Sokoto. Shekarar farko na tafi da zimma da ƙudurin karatun likitanci. To bayan na yi shekara guda ta share fage saboda wasu abubuwa da suka bijiro ma rayuwa, to sai na buƙaci canji. Sai na canza a daidai sadda za ni shiga shekarar farko, sai na samu shiga ɓangaren da ake ce ma biochemistry, wato ilimin kimiyyar rayuwa da canje-canje da suke faruwa a cikin jikin halitta.
Wato ka canza shekara.
Eh, da maimakon likitancin gaba ɗaya, sai ɗauki wata ƙafa ta likitanci, don likitancin kamar ƙafa uku ne, kujera ce mai ƙafa uku. To sai ni dawo ga ƙafa guda, har yanzu ɗin dai ana cikin ilimin lahiyar. To a shekarar nan dai muka fara karatun digirin da Allah ya kaddare muka kammala a 1998. Shi ma dai alhamdulillah da sakamako mai kyau, wanda daga nan cira ta zuwa bautar ƙasa a Gombe, inda ni aiki a ɗakin gwaje-gwaje na babbar asibitin tarayya ta Gombe, Federal Medical Center, a laboratory kenan. Bayan na kammala shekara guda na bautar ƙasa, watan 2 na shekarar 2000, to sai ni dawo nan gida Zamfara, kuma ni fara aiki da gwamnatin jiha, a inda na yi aiki wurare daban-daban. Karon farko na karanta a sakandaren kimiyya ta Gusau, Government Science Secondary School Gusau. Daga nan kuma sai na sake samun aiki a hukumar bada ruwan sha ta jiha, inda nan ma ni yi aiki a matsayin jami'i mai kula da tace ruwa, wato treatment officer. To nan dai na dan girma hannu kai mataimakin general manager mai kula da lahiyar ruwa na jiha gaba ɗaya. Kuma ɗan tsakanin nan kuma sai na canja tsarin aiki na koma kwalejin kimiyya da kere da ladubba, wadda ake ce ma ZACAS. To nan ni ci gaba da koyar da darussan kimiyya a ZACAS ɗin. Shi ma dai na kai matakin abin da aka ce babban lecturer. To a ɗan tsakanin nan na ɗan tsallake, na samu dama na je India a shekarar 2008 zuwa 2010, inda ni karatun digiri na na biyu, wato masters degree a biochemistry, kuma alhamdulillah aka kammalo da natija kyakkyawa a New Delhi. To bayan na dawo, sannan na ci gaba da karantarwa a nan ZACAS ɗin zuwa ɗan wani lokaci. Shekara ta 2012 kuma sai ni samu aiki na karantarwa a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, a daidai dai wannan department na inda wanda suka karanta da ni suka tarbiyyantar da ni. To sai na je na shiga cikin malamai na, muka ci gaba da harkar karantarwa har dai Allah ya kaddare ni kai babban lecturer can. A tuna nan da na bar a matsayin babban lecturer can, da na zo sai na koma baya. To amma tun ina da shauƙi ga shiga jami'a, to kuma wannan bayan kuma Allah ya kaddare da gobe kuma aka taso, yanzu dai gashi an kai associate professor, alhamdulillah, an kai ƙaramin professor.
To masha
To bayan wannan dai, kada aminci na ce duk inda an kai to dangane akwai karatun addini, akwai almajiranci, haka dai ana ta karatun addini har yanzu ana akai. To kuma cikin irin wannan kaddar Allah dai, Allah ya jarabce ni da jagorancin masallacin Juma'a a nan Gusau, Masjid Imam Malik, inda masallaci dai kamili haɗi da hajji Juma'a komi. To kaga ba almajiranci ba. Sannan a nan ɗayan ɓangare kuma, a shekarar 2016 sai mai daraja gwamnan jiha ya yi nashi nazari, ya ga ya ɗauko ni daga jami'a ta Ɗan Fodio University, ya bani ko kuma ɗora mana lalurar jagorancin wannan babban makaranta ta mu ta jiha mai albarka, wato kwalejin kere-kere ta jiha ta Abdul Gusau Polytechnic. To daga wannan sai na taso na ci gaba da jagorancin matsayin makaranta a matsayin rector har zuwa yanzu da Allah kawo mu ina akan wannan matsayi. To dan tsakanin dai akwai abubuwa da yawa, illa dai tunda an ce a taƙaice taƙaice kenan, insha Allah
ta'ala. To mun gode ƙwarai da gaske, dakta kuma rector kuma malami, malamin zaure kuma dan siyasa. Masu kallon mu, kuna jan babban bakonmu na wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, Kun ji irin tarihi da kuma nasaba da karance-karance ta fanni daban-daban na Muhammadiyya da kuma na zamani, irin yadda shi dakta ya rutso. A dakta, mun gode ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri. Ba da ban baccin lokaci ba, na ga dakta idan ya ci gaba da faɗin abubuwan da ya aiwata, musamman kan karance-karance da kuma wato gudanar da harkoki na mulki, a abun ba birki na lura. To dakta, a gurguje, a kamun mu tsunduma can cikin shirin, na ji ka yi wato malami, ka zama malami na zaure, kuma ka yi wato limami wanda yake na masallacin Juma'a, kuma ga ka yanzu ana kiran ka ɗan siyasa. Gashi kuma mun san malamin zaure da kuma siyasa, ina ga kamar akwai wata nasaba. To mu so mu ji yadda aka yi malamin makaranta ya tsunduma cikin harkoki na siyasa.
To alhamdulillah. Ɗan gyaran da zan yi maka, ai ba malamin nake ba a zaure, da almajiri nake. Ana kan neman ilimi, kuma insha Allah za a ci gaba a koma ga Allah. To amma dai a cikin wannan, wanda bai kai gare ka ba za ka koyar da shi. To dan abin da Allah ya bayar dai kuma shi ake hidimta mu addini da shi, kuma ake bautar Allah da shi. To tunani na irin mutanen mu kan zai za a ce akwai mamaki, ko ma ilimin bokon ka ɗauka ko ilimin addinin, to jin cewa kamar sun haɗu a siyasa a wani wuri, ga irin fahimtar mutanen mu sai zan yana da ban mamaki. Wannan yana da nasaba da al'adar mu da rashin fahimtar rayuwa gaba ɗayanta da rashin fahimtar addinin mu shi kai na kyakkyawar fahimta. Rashin don tunda addinin mu ba abin da ya bari, duk abin da a cikin shi akwai maslaha ta al'umma ko taka kai, to kusan a cikin wannan al'amari akwai addini mu kuma akwai karantarwa ta. Kuma ba abu mai muhimmanci ga rayuwa irin abin da ya shahi rayuwar al'umma da musibunta da ni'imominta da ci gabanta da azabobinta da fitintuninta, duk sun ta'allaka ga irin wani irin jagoranci a kai mata. Yau in kana son ka canza al'umma ga yau, ko Allah ta'ala zai canza al'umma, manzo ya ka aiko mata mutum guda. Ta hanyar manzon nan, ba mala'iku ba, duk ya canza al'amurra. Mun dai ga yadda manzo Allah ya canza duniya, ya canza mata fuska gaba ɗaya, ya kawo daula. Don haka wannan tsarin shugabanci al'umma shi aka ce ma siyasa. Ashe kaga duk wanda ya fahimci addini ya san wani abu ne da bai rabuwa ka ce ba ruwan addinin al'umma da ya aka jagorance su. Musuluncin da ya haramta ma al'umma a ce ma ta zama ba ta da shugaba. To tun da shugabanci wajibi ne, to hanyar samar da shugabanci na gari ma wajibi ne. Nan siyasa ta shigo mu siyasa shugabancin al'umma. In ma ɓangaren ilimin zamani muka ɗauka, ai wayewa ta zamani ta haramta maka cewa wanda zai jagoranci al'amuran rayuwarka, lahiyarka, iliminka, abincin kuma amalin kiwo, mi an ka gina, mi an ka rushe, wace doka ta zaru, shine shugaba. To kuma wani irin ilimi da waya za a ce wanda zai wannan kuma ba mai ilimin ku ba ne. Ai al'umma tana lalacewa ne sadda asharar ɗinta sun shugabanci ta. Don haka kusan wanda zai zama wajibi su yi dumu-dumu cikin al'amuran shugabancin al'umma su ne wanda Allah ya ba fahimta ta addinin su da ta kuma zamanin su da kuma al'ummar. To rashin sanin haka ne sai ka sa misali, ni akwai mutum da kai tsaye ke ce ma, yana ba labarin da gani abokina, sai ce dokta cikin siyasa. Shi tambaya ya kai ta mamaki, ba da ni yake ba, amma yana labarin ya aka ce ma wani aboki na wai dokta kuma ya shigo siyasa. Kaga shi wace ita al'umma gaba ɗaya ta yi can, kuma hakikanin abin da an rayuwa ya can. In ba haka ba, ya kai wani irin mutum kamata ya shugabance ka ko ya jibanci al'amuranka, wanda zai gane maslahar rayuwarka da mi ya kamata a mi ya kamata, akalla dukiyar kama mi ya kamata a maka, mi ya kamata a maka ba, dokoki da haka maka wanda an maslaha ga rayuwarka. Ko shakka babu haƙƙin jagoranci yana masu ilimi ne.
Masu ilimi ne, gaskiya ne.
Kuma in son samu ne a haka duk biyun, a fahimci addinin al'umma, a fahimci al'ada al'umma, sannan a fahimci ilimi na lokacin da al'umma take ciki. To wanda dai haɗa waɗannan, inda al'umma ta san kanta da shi a shugabanni, kuma shi ya kamata a gani a cikin sahun gaba na harkar siyasa. Don ƙarshen siyasa shine samar da wanda zai jagoranci al'umma. To wannan kaga ina ƙoƙarin yi wannan bayan don a gane dangantakar almajirin addini da dangantakar ma'abucin ilimi na zamani, da cewa ba ta yawa su jaye a ce ba su da magana komi akan mai jagoranci al'umma su da maslaha al'umma su, inda ana yin maslaha al'umma. To in wannan ne kilan ya an kai shigo cikin wannan al'amurra, shi a tambayar ka. To inda an kai, to gaskiya dai ban da wani sa hannu ga al'amuran su ga danganci siyasa. Kilan yana da wani abu da zan yi bihi a lokacin da zaɓe ba, yanzu in abin da bature ka ce franchise, yanzu in ba da nau haƙƙi na ɗan ƙasa in zaɓi wanda na natsu da shi in zaɓa. To amma dai abin ya fara tun lokacin da shi mai daraja gwamnan azaman lalurar shugabancin wannan makaranta bayan na zo. To kuma yana ta kira, don kira ne wanda kowa shaida cewa shi yana cewa in yabba mutane dama, to abin da ya kaso sai wanda dama na su taimaki al'umma. Lalle ya sha huɗu cewa in ni baka mukami ko wani matsayi, to ina son in ji mika al'umma kai ku ba shi ba shi kenan, yana son mutane su wakilce shi ga al'umma. To da muka zo nan, kaga aiki ne gida mai wuya.
Ga wuya wurin mu'amala da mutane, da mi kai mi abba kai ba, kowa ya san ka, kowa ya san gidanka, kowa ya san uwayenka. Ka kai matsuliyar ka ta karu. To kuma da ko ba komi, ai ko ba ka gidan, dan abin da Allah ya baka zaka wayo gida. To ni da nazo sai kalubalen zaman biyu. Na daidai gwargwadon hali, dan adam ajizi ne. Ni za mu ya kasance har ga Allah mun nuna kishin gida, kuma gidan ya ji cewa nasu ne.
Ikon Allah.
Kaga bangaren jagorancin amana da aka dora mu da kenan. To kuma na biyu, tunda muna cikin al'umma, kuma dan damar da Allah ya bamu, kuma mi al'umma za ta gani ita ko ta amfana zan ka taimaka ma al'umma. To sai kalubalen ya zama biyu. To da zuwa dai ina jin bayan abubuwan jagorancin makaranta da ganin mi a kalubalen makaranta, mi za ingantawa, wani irin canji za mu kawo, don kowane shugaba yana son ya gani a canjin da ya kawo, mi ka isko ka canza to the better, ka abin da fi. To sai kuma bayan haka nan sai muka yi tunanin assasa gidauniya. Wannan gidauniya shine dan abin da Allah ya ba mu na abin hannu, mu kuma da shi za mu amalanta al'umma mu a matsayin mu na 'yan gida. To wannan ya haifar da gidauniyar da aka ce ma Imani Foundation, wato gidauniyar Imani. Da jin sunan kalmar Imani, kalmar mahaifina ce. Da ka shigo Talatan Mafara ka ce a kai ka gina Shehu Imani, mutum guda ne za a kai ka gida ne, suna ne ne. To sai muka ɗauki abin saboda tasiri na gida da kuma fatar kyakkyawan ambato. Duk aikin alkhairin da za mu yi ana ambata shi kuma ana yi mashi addu'a. Sai muka samu gidauniyar suna Imani Foundation. To sai zama to ta yi hice, ta yi suna sosai garin nan. Yawancin yana ba da bayani kan ce ga suna kaza, Turaki Mafara, sai in ce mu'assisi kuma shugaban gidauniyar Imani Foundation, don mu ta'allaka alaƙa mu da gidauniyar. To ta wannan gidauniya sai muka ga da gwargwadon ɗan abin da Allah ya bamu, bakin kurji bakin ruwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda an ka yalwanta ma ya bayar da yawa, wanda an ka kukunta ma arziki ya bayar da gwargwadon ɗan abin da Allah ya bashi. Sai muka ga ashe kowane mataki yake na rayuwa, in dai kana son taimakawa, to kana yin bakin wannan halin naka. To tare da ɗan abin da Allah ya bamu na hannu, tare da abokan hulɗa da abokan mu'amala da ma 'yan uwa, sai muka asasa gidauniyar Imani a nan garin Talata Mafara. Muka sa mata taken "Stamp out illiteracy, uplift the people." In an ka tumbuke jahilci cikin al'umma, to kowane irin ɗaukaka da ci gaba na al'umma kuma zai shigo. Don haka kai tsaye muna tunkarar jahilci ne da ilmantar da mutane. Amma a lokacin da ilimi ya samu, to za a yi magana ya lahi al'umma take, ya karatunsu yake, ya wurin zaman su yake. To sai kasance kusan kowane janibi na rayuwa ana samun mu: tallafin magani ga marasa lafiya, tallafin abinci ga masu buƙatar abinci, tallafin sutura, shiga makarantu a basu kayan magani da kayan karatu, masallatanmu na Idi, na Juma'a, na hamsu salawati, kai hanyoyin ruwa ma. Kowane janibi in dai akwai maslaha ta al'umma kuma Allah ya sa aka dace da nuna da za mu yi, kusan ba bangaren da an human development da mun ka bari a garin nan. Abin da yawa, amma dan abin hannun dan kaɗan. To amma dai haka nan ciki duk muka babballa muna yin abin da Allah ya bamu. To kuma kaga kowanne abu ne da ya taɓi al'umma. To a cikin wannan sai muna cewa kuma tunda ayyuka ne muka yi na alkhairi, kuma muna jin wakilan gwamnati muke, amma ba da kuɗin gwamnati ba, a dan abin da Allah ya bamu. Can shugabancin gwamnati daban, harkar ofis daban. Dukan ɗayan ƙoƙari ma in tar bambanta abin da an na ofis da abin da an na cikin gari. Da yawa ma kuma mutanen ka cewa ba na kusa suna cikin ofis, don in zo ofis harkar gwamnati, amma da na dawo cikin gari kuma harka ta ce da al'umma. To amma duk da haka nan, tunda muna cikin gwamnati, sai ma ga shi ma kai ne mai daraja gwamnati ya kamata mu taimaka mashi. Alal akalla ita gidauniyar ta yi identifying kanta, ma'ana ta bayyana dangantakar ta da gwamnati. Sai muna liƙawa cewa Imani Foundation supports Matawalle Vision, muna goyon bayan ƙudurori na gwamna Matawalle. To wani ƙuduri an ga shugaba banda ya inganta rayuwar al'umma ta? Haƙƙin samar da magani, samar da ilimi, samar da kayan karatu, samar da tuwayen karatu, samar da hanyoyin ruwa, abinci, ai haƙƙin gwamnati na. Don haka kamar kana tallafa ma wajibin gwamnati muna yi. To sai kasance in ma alkhairi ne, shi ma mai daraja gwamna abin ya shahe shi a matsayin duk wanda an kai da yayi sanadi shi ya turo mu nan har muka samu damar da muka samu wata dama, tunda komai kana wanda damar da Allah ya baka da muke taɓa rayukan al'umma mu. To ta haka haka dai muna identify muka cewa muna goyon baya mai daraja gwamna, kuma muna goyon bayan kudu na shi, kuma taimakon gwamnati ne. To haka al'umma dai tun wanda bamu ɗauka ba dai har mun ka zumbura sai zan yana lissafin siyasa, don ka kai na yawa ke zaka kira dan siyasa haka dangada. To kaɗan kaɗan dai sai akwai abin da al'umma da kanka za ta tura ka ciki.
Gaskiya ne.
Eh, to sai kasance mun tsunduma dai duk abin da muka ga gudu muna da taimakon da za mu yi, ko kai na shi na gwamnatin, ko na gwamnan, ko na al'ummar gari nan, ko na siyasa ko ba na siyasa ba, muna shiga. Ko shakka babu mun shiga cikin al'amuran siyasa da sunan taimakawa da ganin wacce rana mai takawa. Eh, to wannan yasa sai kasance ko wace huska akwai cikin al'amuran mu.
To mun gode ƙwarai da gaske, Rakta, dakta kuma ɗan siyasa kuma wato basaraki. Wannan nasabi na ilhama sai wanda Allah ya ba.
To mun gode ƙwarai da gaske, dakta. To a gurguje, mun san cewa 'yan siyasa sukan yi alƙawalla da dama. Kusan abubuwan da talakawa ke buƙata, idan ɗan siyasa aka zaɓe shi yakan canja gurbi. Ya kake gani idan har al'umma sun tsaida ka takara, wadda ake tunanin a tsaida ka kamar yadda nake jin labari? So ya kake tunanin koko menene ƙudurinka na tunanin da za ka yi ma al'umma domin su samu ci gaba?
To alhamdulillah, da yake ka riga ka sa sharadi ka ce in, kuma cikin irin tattauna da muka yi da kai, fara al'umma alƙawali sai a ce wani alƙawali za ka yi. Ina jin ni ban taɓa wani alƙawali ba, amma dai tun da magana ta bijiro har yanzu ai ba a rasa za a cewa da'awa da mutane ka yi da bukatun da aka gare su da tunanin kowane ɓangare har su can wa'anda a shugabanni, in haka Allah ya kaddara za mu karɓi abin da Allah ta'ala dora muna. To kuma ba sai ka ce alkawali ba, ni dai abu guda a garin garayuwata, in shi Allah ya tsara muna haka zai jarabta muna bayan irin gajarbar fice zai jarabta muna abin da shi harkar siyasa ko wakilcin al'umma. To abin da alkawali shine za mu aiwatar da ainihin ma'anan me ake ce ma abin da an ka kira ka da shi. Wallahi wannan ni gare ni karatu ne mai yawa, saboda al'umman mu kusan ta raba hannu da mi a aikin ka hukumance, mi a abin da su kuma suka son kai masu. Abin da al'umman malam Bahaushe take ɗauka la'alla saboda halin rayuwa shine da ka samu matsayi na mukami ka kawo kuɗi ka raba musu. Muƙaddara can wani aiki ne za ka yi na ilimi ko na rubutu, ba ruwan al'umma da kayan aiki nan, in dai za ka samu kuɗi ka raba mata zai ce to an samu ɗan siyasa kirki. A wurin su ɗan siyasa kirki shine mai raba kuɗi, ko da ko bai ɗauki mas'uliyya ta yi da abin da wajibi ne can ba. Mu dawo ɓangaren da ka ambata yanzu, ɓangaren majalisa ɓangare ne wanda shafi harkar dokoki, har ɓangare ne shafi harkar wakilcin al'umma. Wuri ne na kamar al'umma kace ta tare ta aje ka can, kana kariyar ra'ayinsu da bukatocinsu da matsayinsu ga shawarwarin ƙasa. Al'umma ka musulma ce, ba a tsammanin kana wurin nan a zo da tsarin da saba ma addini kai shi don suna da kai. Al'umma ka tana da matsala kila mai buƙatar tattalin arziki ko gina ko wani abu, suna ganin suna da kai can, duk inda za a kuɗa da duk surutun da za a yi da kai za a yi ka kwato masu. Ko kuma wani abu su na shawarar ƙasa, su ra'ayin al'umma ka shine ga matsayin da za su ɗauka, kai a can kai za ka yi tsaye ka ce kai al'umma ka, wato wakilcin nan da aka ce wakilci ne. To a lokacin da ita tsananta ma al'umma, in za ka samu kuɗi can ka zo ka raba musu, ba su taɓa jin ka ce uffan cikin majalisar nan ba, ba su taɓa jin ana rigima da kai akan haƙƙinsu ba, ba ka taɓa kawo musu komi hukumance ba, su a wurin su ka biya tunda ka zo ka raba kuɗi.
Ka ba su kuɗi.
To ban yadda da wannan ba.
Ikon Allah.
Kuma tsakani da Allah ba ka yi komi ba don ka yi wannan. Tabbas Ba shi aikin ba.
Ba shi ne aikin.
So a wurin su zaka zubar da aikin gaba ɗaya, baka taɓa hana kowa komi ba, ba bidiyo guda da za a faɗi naka na ka tashi tsaye ka ce al'ummarka ko wani abu na al'ummarka, misali addinin su ko kuma muhallin su ko wata barazana da ka damu su, misali tsaro ko barazana zaizayar ƙasa ko ambaliya, a dai ji ka kana faɗin gwamnati dole al'umma ta ga ta can ku taho, ko a zo da wani tsari na doka ka ce wannan sab ba da mutane na ba a ja, to ba a taɓa ganin haka ba gare ka. Amma in dai kana samu kana watsa musu, su a wurin su an samu dan siyasa.
To, dakta,
To a sai na gyara mu kai ƙarshe gana. Don haka in har alƙawari ne, tunda ba a hito an kace mutane kun yi ba, amma dai abin da kuca shine duk abin da Allah ya jarabce mu da shi, to fatan mu kuma abin da ka tabbata mana shine za mu gane wai mi aka buƙata gare mu a matsayin wannan wuri, mi yaka yi. Misali ga nan dan majalisa, to mi aka yi dan majalisa? To da ikon Allah ta'ala babbar barazanar mu shine mu yi ɗabi'ance da aikace abin da aka ce ma lalle akwai wakilci, kuma akwai magana, kuma akwai action. Wannan bai hana an Allah ya baka ₦10 ka zo ka taimaki al'ummarka, amma dai kai zaman ka can ba na ₦10 ba ne, don nan duk mutane suna ₦10, mi an hannun zuwan ka can in ₦10 ce ko ₦1000. So abin nan da aka ce ma ma'ana ce mu ba da ma'ana abun al'umma ta gamsu da cewa i mutane wuri kaza mu ma akwai namu abin da aka yi ana yi da shi kuma yana wakiltar mu. Wannan shi alƙawalin, in har alƙawali za a yi.
To mun gode ƙwarai da gaske, dakta, da wannan gudunmuwa. To a gurguje, duk da ana gwada mana lokaci yayi, mu so mu ji kudure-kudurenka idan ka hau karagar mulkin siyasar da kake takara ta dan majalisa.
To kana ta cewa takara kamar kana abinda bature ka cewa putting the cart before the horse. In Allah ya kaddara abin da ya kaddara, ni ina son in sa sharadi. In haka tsarin ya tabbata, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin su bayan Allah jagorori masu shawara ya za a yi, ya za a yi. To in haka Allah ya yi, abin da za mu tabbatar ma ko kuduri shine za mu tabbatar da abin da bature ka cewa you live up to expectation, ma'ana duk abin da ake raja'i gare ka na ofishin da Allah ya baka, cewa aikin wannan ofis shine a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, misali a wakilci al'umma.
A samu masu wasu haƙoƙa nasu, misali matasa masu neman aiki, kana iya kaiwa inda ba su kaiwa. Dokoki da ka hitowa, ya zan kuna zaune ba ta kuna kallo a yi muku dokar da za ta cutar da al'ummar ku. Kilan bukatun ku na wanda ba mai za kai. To duk abin da aka ce ma al'umma ta san tana da wani wuri kaza, kuma shi yana jin cewa shi dan al'umma ne, wannan shi a kuduri. Wannan dunkulalla ce kenan. Duk abin da haƙƙi ne na doka a ce an wata da shi wurin nan, to insha Allah ta'ala za mu iya kuma zan ce al'umma ba ta cewa ba ta da kowa wurin nan ba dokance. Sai kuma ƙari ga irin damar da Allah ya baka akan kanka wanda ba na doka ba, ka ga miza ka yi ka taɓi rayuwar al'ummarka. To wannan ko inda muke muna iya kai mu gwargwadon hali, alhamdulillah ta'ala.
Dr. Sha'ayau Shehu kenan a wato garin Mafara, Talatan Mafara a garin Zamfara a tarayyar Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske,
Dakta. Ina godiya ƙwarai.
To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci. To dakta, mun gode ƙwarai da gaske.
Ina godiya ƙwarai.
Dakta kuma saraki, rakta kuma malami.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke kawo muku wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda kuma muka zanta da dakta a halin yanzu, wanda ya faɗi ƙudure-ƙudure da kuma nasabobi da yake da su a cikin wannan al'amarin rayuwarsa. To masu kallon mu, a madadin dukkan wanda ya tama shirin nan ya zo gare ku, ne Musbawa Abubakar nake cewa mu.